Ya haɗa kuma ya ƙara haɗawa. Haɗin daɗin zawara. Ya yi haɗi kuma har ya ƙara haɗawa. Haɗin daɗin.
Hello. Kare sai na gajiya. Ya gida? Madalla, ya gajiyar wurin hujuma da aka sha. Ga ta lafiya lau wallahi. Ga ta lafiya lau. Murya. Ai yanzu nan ganin fitowa yanzu. Yanzu nan zan zo in muku ban gajiya. Ina Sale Ibrahim. Sale Sadi. Duk a gaya masa saurare ne, ga nan yanzu nan zan zo mu gaisa musu ban gajiya.
Me gida, ban gane ba, na ji kana cewa ga kanan zuwa zaka fita.
To da Allah suti, yanda aka sha wannan fulan kujama, abokai na yanda suka sha wannan ɗawainiya, ai dace in je musu ban gajiya mana.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Ka kawai muna zaman mu yanzu ka ce wai zaka fita ka je ka samu wasu abokan naka, hawa mai gida. Ai ya kamata a ce ka zauna mun sha hira ne da kai. Ni fa ban gaji da ganin ka ba.
Gaskiya ne suti, wato ba dan kina kafin zuciyata ba mutumin da zai sa ɗauki alƙawari amma saboda yanzu a gaban goshi ne ba zan fita ba. A dai sai ku gane wani ba zan fito ba. Eh, ba zan zo ba gaskiya. Sai jibi. Eh, za mu zauna mu ci gaba da cin amurki. Eh. Ah. Wai, suji. Wai wannan alkaki na gani har zai kare ba?
Wallahi yana nan, ka san ai na san ka ne da san alkaki, shi yasa na adana ma shi.
Wato, kin san abu a garin nan sai a aure dubu. Ba ki ga an kawo amarya da alkaki ƙwaya ɗaya ba.
Haba.
Na rantse miki. Ai amarya da Allah ya sa bikin nan na fantsama a rediyo an faɗa da kin ga jama'a.
Dan Allah.
Wai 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 kai.
Yanzu mai gida, wayannan mutanen da na gansu aini da na ga mutanen ma a taron bikin mu, wallahi mai gida. Na ce asi mai gida yana da mutane haka?
Da an faɗa a rediyo da unguwar nan ba mu saka tsinki. Kin ga sarkin Maka abokina ne. An girma ken shugaban ƙasar Germany da ta sauka. Ajin mu ɗaya, ga kujera ta gata ta.
Ikon Allah.
Eh. Vladimir Putin na Rasha, shugaban ƙasar Rasha wanda yake yakar Ukraine yanzu ko? To da shi shugaban ƙasar Rasha da shugaban ƙasar Ukraine Sky Filbila, sunansa kenan ko Sky Filbila, to duk yan ajinmu ne.
Shi ma abokinka ne?
Abu da abokan ne. Amma ki bari ran da zan miki birthday. To ran nan hotel ɗin garin nan kame su za a yi.
Allah na.
Ni ma Malina za ku zo. Mita bacan.
Mita baca wanne? Na India?
A!
Ikon Allah.
Lokacin da muka yi karatu a Ingila, muka koma da muka tashi dawowa, ni ban dawo Najeriya ba sai muka ce India. Uban Amitabh Bachchan niƙan inji yake na garin kwaki a India.
Baba Amitabh Bachchan?
Uban Amitabh Bachchan.
Amma ka ga shafin ba za ka ce mahaifinsa yana irin wannan aikin ba.
Gamadan ɗin India, gamadan. Ya san na san shi. To duk za su zo wannan, za su zo biki ba su.
Ka ce zan ga mutane.
Yar gwana, ana nan ana danne dannen waya? Aikin ki kenan danna waya? Ina ragowar shinkafar mu daga kicin din nake zan dora mana abinci.
Ƙawayena sun zo na dafa musu.
Kika dafa ƙawaye ragowar shinkafa ta mu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ke baki da hankali ne ko me? Ita kenan fa da mu a cikin gidan nan. Ki ɗauka ki dafe wa wasu garadan banza garadan wofin ƙawayenki su cinye. Shi kenan. Sai mu zauna ni da kewa cikin gidan nan babu abinci.
To ai dai na ga Umma Allah ne mai bayarwa kuma shi zai ba mu.
Ya ai kina kwance a ɗaki sai Allah ya jeho daga sama ki ɗauka. Ke wace irin shashasha ce ana fama da wannan hali? Kowa babu, kowa babu ta ishe shi. Gida nawa zaki shiga yanzu ba a samu an girka da safe da rana da daddare ba, wallahi wanda ya ci sau biyu ma yanzu ya gode Allah. Dan tsaba shashanci, ni na fita na nemo shi ne kika zo kika ɗauke kika dafe musu kuka cinye. Me kike so to yanzu a yi?
Wallahi yunwa ne.
To ina so ki sani. Makulli zan sa in kulle ƙofar gida. Ni da ke yau da kan yanzu za mu ɗau azumi har zuwa lokacin da Ubangiji Subhanahu wata'ala zai sa wani ɗan aljanna ko ta aljanna su buga ƙofa su kawo mana abinci. Tunda ke baki da hankali zan koya miki shi.
Zawarawa ne.
Gida nawa ne yanzu zaki shiga babu abincin? Yunwa ta kamo su shine kika zo ke ga yar masu da shi ko? Ke ba miji ba, ni ba miji ba. Muna nan muna gwada tsaho ni da ke a cikin gida. Samarin sun zo ba amfani, a zo da rana, a zo da daddare, a zo da safe. Shan maganin likita. Ana faman bin bango. Babu fus.
Zawara.
Ki zawarci, ni zawarci. Eh, to me ke so mi? Shikenan, kin kyauta. Wata tsiya ake ci yanzu? Shinkafa ce fa ta Hausa. Duk gidan da kika shiga, tsakuwa fal a ciki. Don wallahi ina tabbatar miki yanzu duk in dai likitoci za su bincike, babu gidan da babu mai wannan ciwon appendix ake cewa ko menene, ciwon tsakuwar cikin nan. Shine mu an samu ladan mu, mun samu wannan din. Kika ɗauke kika dafe musu suka cinye. To kin kyauta. Dama ai ku kuke ja mana masifa. Kuma shikenan dan tsabar shashanci tafiya ba guzuri, to ki kiyaye ni wallahi wallahi ba inda zaki je yau, haka za mu zauna ni da ke mu kulle cikin mu a cikin gidan nan mu ta gurgura gwiwa mu.
Zawara. Zawarawa ne. Dillalin zawara. Ya haɗa kuma ya ƙara haɗawa. Dillalin zawara. Ya yi haɗi kuma har ya ƙara haɗawa. Dillalin zawara. Wayo shi ne kuma mai zawara. Dillalin zawara. Da ka gan shi ka gano zawara. Dillalin zawara.
Bai barka da na gajiya. Lafiya da kuma da ya lafiya?
Wallahi ya mu ɗalibai ne.
To.
Kuɗin makarantar mu ne ya ƙare gabaki ɗaya. Shine muka ce to ya kai mai taimako ne, bari mu zo dan taimakon muka zo.
Abin da ban fahimta ba. Ni na haife ku? Ban bi ka nake laga ba kamar ansa ba. Ni na haife ku?
A'a, sai ɗalibi ya zo neman taimako a duk inda ya je za a yi, kuma mun san za ka yi ne shi sa muka zo.
To ba ku da iyaye?
Wallahi akwai iyayen, amma ƙarfin ya riga ya ƙare.
Eh, kuma shine kuka gangaro ni kuma ku kare ni kuma ku kare min da na kama ku.
Ba haka ba ne, baba.
Haka ne mana. Ni ban yi ajiye dukiyar sa wani a to zai ci taimaka masa ba. Ba na buƙata. Yawa kwata kwata ni ba san wannan ba. Kai fa ni isa fa ni wannan abin isa ma ban ajiye yaro ba ne har yanzu ƙwaya ɗaya a gabana dan kai zo da dame ni.
Ai gaba baka san me zan zama ba.
Ni zaka zama ubana ne? Abin da zaka zama ka zama shugaban ƙasar duniya. Zaka zama ubana wai? Ba ka zama ubana ba. Ba na so. Kar ku sake zuwa nan ƙofar gidan nan don ma ko ki taimako ne na gaya muku.
Ya
Ban tara dukiya ta ba.
Dan Allah.
Kar mike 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 ba. Kar ku sake zuwa nan, kar ku sake zuwa nan gidan da mu.
Ko ku ji mugu, ko ji shashanci ko mahali na wuya. Ka ji tsoron.
Ni zo da ɗan kamar ce a haihuwa ba haka nake ba. Kana zuwa da ni ka ajiye yara su zai ka. Mu Yahudawa ne da tsare kullum ƙofar mare.
Haifa ka zo duniyar shi za ka yi dubiya.
Hajiya Ruki manyan gari. A gaskiya zawarcin nan ya karɓe ki.
Ba kun tsaya wasa ba?
Kai? Manja.
To ƙawata, menene sirrin nan ne haka? Sirrin? Ai sirrin shine kusan irin daɗaɗan kalaman da za ku gaya wa zawarawanku. Ba wai zo su cika ku da surutan banza ba, su ƙara babban rigansu iska.
Ai dole tab, ai wannan kin nuna kurciya baka.
A?
Ye?
Ba kun tsaya wasa ba?
Ikon Allah. Biki yake a gidan ko suna? Na ka shingida zan ɗan yi ɗan rurrumi, kun hana ni saka.
Ina ba su labari ne kuɗin da nake karɓa a gun zawarawa na.
Ke da ke Allah ya miki nasibinka. Wasu ko sai dai su je su zauna a jikin bango. Suna bin bango kamar ƙadangaru.
Su taso ba na rabba na maganin sauro. A zo sanyi ya kama ka a banza a wofi, ko kunama ta sumamo ta bango ta gaura maka cizo ta zalunce ka. Gara ta gaya muku ku kwantar da kai, ta koya muku sirrin samun karɓa a wurin maza.
Umma, gaya musu dai, Umma, ga 2000 ɗan sa kati.
To, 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 masha Allah, aya haka? Harka arziki farare. Manyan mutane na Najeriya kenan guda biyu da tijawa wanda kowane yare ka je da su suna jin maganar su. Allah ya miki albarka. Allah ya ƙara miki sirrin karɓa.
Albarka ita kaɗai?
Kuna buƙatar albarka, ku zo da dattijawan nan biyu masu mutunci na ƙasata. Kuma dai ai aka ce hannun da ya ba da kyautar fure ko bai zale komai ba ai ya da ƙanshi.
Ai mu ma ai ko dai wani abu dai a ɗan ci mana ko?
Gaskiya take gaya muku, abin da ta gaya muku daidai ne. A dage, a kwantar da kai a koya. In kuma an ki shi kenan a zauna a ta ƙoƙoƙo kukan jakin mutsiyaci. A je a ɗebo 'ya'yan sanyi a waje a dawo cikin gida babu na ɗanɗane. A zo ana ta hamma ana hanga man baki kamar zai yage. To ki ga da gobe za ki dawo ko?
To Umma.
Akwai abin da zan ajiye miki.
To na gode Umma.
Zan ƙara miki sirrin salatin karɓa.
Na gode Umma. Umma ma ta san kan gari. To, bari dai in baku na ladan kallo. Gashi. Ke ma gashi ladan ganin ido.
To. A wannan na sai kilin dama na tara wanki yana nan jirge ban yi shi ba. Na sai kilin na ya wanki.
Ai ni kan napep ma zan je hau dan ban da kuɗin napep.
Kuna zaura ba ku da kuɗin kilin? Kuna zawarawa kuɗin. Wayo Allah na an yi abun kunya.
Dalilin zawarawa. Ga wani mai san haihuwa kuma bai so ya haihu ɗiya. Mace na yin haihuwa ba shi ƙauna.
Yawa. Me haka? Me haka? Ya?
Mai gida, sannu da dawowa.
Me haka? Me kiye nan wa?
Wallahi mai gida, alkaki ne na ci, daga cin alkaki kawai sai na ji zuciya yana tashiwa.
Alkaki? Ba wani alkaki. Ciki ne wallahi. Wallahi ciki ne. Ni zaki mai wani baba hako. Ni zaki mai wani dan iska. Ki mai da ni wani bai bai. Ciki ne wallahi.
Ciki mai gida?
Billahi lazi ciki ne. Ciki ne wallahi. Na rantsi da Allah mu. Kin ga ke da aka kama hoton ki ta aka ke juya ce. Ni na fi juya. Ni zaki mai dan iska. Haka ake yi?
To mai gida, in ciki ne ai ni ban isa ba in hana ba ko? Ko ba haka ba? Duk da dai an ce maka juya ce ni, to an Allah ya juyar da al'amarinsa ya zo min a haka kuma ai sai in ce wa Allah na gode.
Billahi lazi ba za ki hawo a nan gidan ba. Sai ki je can gidanku. Ta ki je gidanku ki haihu. Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Ta ki je gidanku can ki haihu.
To Allah dan Allah da annabi mai gida, ni na isa hana yin Allah ne.
Ni kuma da yake arne ne ko ba san Allah ba ko? Ni ne zaki mai da ni arne ko? To ta ki je gidanku. Ba ki san
Allah ya bani abu kuma ka ce wai za ka kore ni gidan.
Na ce to shike na Allah ne ya baki. Na baki. Ki je gidanku ki haihu. Ki ajiye musu a can. Za ki tashi ko na karya ki. Za ki tashi ko na karya ki tukuna.
Kawai yanzu din na samu ciki, in ma cikin ne sai ka ce za ka kore.
Eh, na kore ki, ki je gidanku ki ta haihu. In ki haihu ki ajiye musu, na ba su dan. Banza kawai. Ta sha mai sha waje. Haka ba kai da ke? Za ki ko mana.
Na ji kira na ce to, ka san na ji daɗi shine gari ba na saba wuya ta kashe ni. Na ce to Alhaji zai ƙara tafiya mun da ɗike.
Allah saurare ya sunan. Ya saka maka da ya sunan. Ya saka maka.
Kai da nace maka macen da zaka kawo min aura, kawo min juya wacce ba ta haihuwa, dan me kuma za ka kawo min mai haihuwa?
Juya ce wannan, Alhaji.
Ba juya ba ce, ka san tana amai za ta haihu.
Ka nemi in kawo maka juya, shi kuma Ubangiji ya juya al'amarinsa. To sai ka karɓa.
To ni ma na san ni juya nake so.
Yanzu Alhaji, in na fahimce ka, har yanzu kana nan akan bakanka kenan, baka buƙatan haihuwa.
Ba na so, ni kuma nake so.
To Alhaji, abin da nake so in gaya ma, ba a haihuwa kai aka haife ka? Ko kai ka haifa kanka?
Kai bari, mutunci bai gama gaure ni ba. Bari gaya ma gaskiya, lokacin da aka yi NEPU da NPC, in ka jana yan akushi, mu ne yan akushi. Tsakanin ƙofar Nasarawa zuwa daga unguwa uku zuwa ƙofar Nasarawa, na kashe mutum ya fi 100.
Kai ɗin.
Idan na taho ta ke la ilaha illallah, ina za mu shiga ne, ina za mu, Alhaji ya danno, jaraba ta danno. Kai ka isa ka zo ƙofar gidana ka ce za ka gaya magana ido da ido? Inda za ne ba sai in maka yankan kumbo ba, in raba ka biyu.
Ni kuma cika bakinka da kumfan bakinka bai isa ya tsorata ni ba. Wannan da kake maganan kun yi wannan abin kai ta shafa, mai laya kiyaye mai zamani.
To bari in gaya ma, in baka yi wasa ba. Yanzu nan.
To an kama ni sai ni. In an kama ni dan Allah daga kurkuku ka ce a tura daga kotu a tura ni kurkuku.
Abuja za a
Sake duka na. Ya san ka sake duka na ni ma zan mayar ma.
Allah
Ka sake duka ni. Gidanka zan iya fasa ma baki Allah.
Mutuncinka.
In dai za a bar ni na farta, ni ma sai na fitar da kaina. Sai na faɗi abin da yake faruwa.
Ai ba zan bari a baka.
In ce kai kan kai ne mutumin dan Allah ya baka baiwa baka so.
Ai ba zan bari kai magana ba a kotun. A kotun mu ce, ai ba zan bari kai magana.
Ni ko ka ce takunkumin hana ni magana za a yi kenan.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, billahi lazi.
A beli ko?
Ai ba zan bari kai magana ba. Sai an san sai mun sa an daka ka sannan mu sa a ɗuro kan wuta zuwa prison. Kai.
Alhaji, Allah sanya alheri tunda ta samu ciki, Allah sauke ta lafiya. Ai baka isa ka ce ba cikin ka ba ne.
Ai gidansu. Ta je tun da haihuwa gidansu.
Cikin waye?
Na ba ubanta. Kai maka shiga na ba ku. Ku je can ku raba.
Hakura da shan buguwa da an san kuɗi?
Yau kuma dai.
Allah raya, amma wannan ba zai sa in fasa abin da nake ba.
To shikenan.
Ni wallahi.
Shikenan. Wallahi sai na sa in banga sun kakariya kan muka wasa ba. Na rantsi da Allah.
Tunda su kuma su ma irin ka ne ba?
Yan ciwa. Yan bangar?
Su ƴan bangan.
To shikenan. Za ka gani. Za ka gani.
Amma an ba ka samu haihuwa wai a ce wai ka kai ni da yanda za ka kai.
Sun yi gajiya.
Lafiya lau, ya hanyar?
Alhamdulillah.
To sannun ku da zuwa. Ya kike? Ya garin?
Kwana biyu.
Wallahi alhamdulillah. To ya na ga baki buɗe jaka kin miƙo min kati ba, ya mutumin ne?
Kati kuma?
Na biki ba?
Ke dai bari kawai, ba a cewa komai. Ai wannan mutumin da kike ganin shahararren mayaudari ne. Cewa yayi na bar matarsa ta aihu. Zai turo shiru. Mata ta aihu. Ɗa ya fara zama. Maganan yau daban, maganan gobe daban. Na ga ba zan iya ba.
Kin haƙura?
Na haƙura.
Ha, kin yi daidai wallahi, ni ban ga laifin ki a nan gurin ba, kin yi daidai.
Ai shi sa kin ganin nan ni kowane bazawari ya zo guri na bana kula shi har sai na tantance ya kalar shi yake. Ko kin ga laifina?
A wallahi kin yi daidai, ni kan ban ga laifin ki a nan wurin ba, kin yi daidai.
Ya batun naki ne na ji shiru?
Wai aure na?
Mhm.
Kin ga muna zaman da baro a cikin gida. Gaskiya ni in dai ba wai irin tsohon mijina na samu ba. Amma fa a dukiya ba wai a hali ba. Gaskiya ni kai.
Ƙawata, a daina dai irin a dai rage wannan buri dai haka.
Wayyo Allah.
Kamar ya rage buri. Kuma in ban da abinki, ai da buri ake mutuwa.
Wallahi ban ga laifinki ba, ai wani sa'in ma gwara mai kuɗin. Ko na ci miki mutunci kina samun kuɗin.
To, ni kan kin ga barin tashi in tafi gida ƙawata.
Tafiya zaki? Mu ci gaba da tattaunawa.
Kin ga ne tafiya zan yi.
To bari in taka miki. To.
Bari in taka miki.
Ai rakata dai ina ganin ki ƙawata, mu ci gaba daga inda muka tsaya.
To ni abin da yake tafe da ni. Gaskiya hukuncin da ka yanke shine bai mun daɗi ba. Haba. Da hankalinka da iliminka da wayewar kanka duk ba su yi maka amfani ba a ce wai kai ƙaruwa ce baka so, kai haihuwa ce baka so. Haihuwan nan fa akwai mutane da dama waɗanda suna da buƙatar haihuwan nan wanda inda kuɗi ne ma za su iya siya amma Allah bai ba su ba. Ta yaya Allah zai baka kyauta kuma ka juya? Wannan rarraunan tunani ne, ya kamata ka sake tunani. Kuma duk garin nan ce kuɗi ɗaya ake ana ta yama ɗiɗi da kai akan cewar ka sallami iyalinka saboda baka son haihuwa. Wace irin rayuwa ce wannan? Wace irin al'umma ce wannan a ce wai ba a son ƙaruwa?
Wato abin da ka faɗa min. Hakika na shiga wani waji zan zauna in sake tunani kuma tabbas na yi babban kuskure ba kuma zan sake ba insha Allah rabbi.
Ya kamata ka yi tunani, mutane sai faman surutu ake ana ta yama ɗiɗi.
A to yawan ni mutane aikin banza aikin wofi. Ni ya za a yi da ni ma ni me za a yi min tai sai dai mutum ya mutu ni ma bayan za a yi da ni.
Haka zaɓa a jiya ta surutu.
A je a yi tai menene?
To shikenan.
Amma dai wancan abu na kuskure. Can ku sai su tai.
To shikenan.
A je a yi tai me?
Kuma abin da zaka duba ɗin nan, wanda ka zo ka zubar ɗin nan, baka san amfaninsa ga al'umma ba. Baka san ƙarshen ta ma shine mai jin kanka.
Ke ce wani.
To kai da kace ba ruwanka ai ta yi.
To ai ka san rayuwa ne.
To abin da mutane suke ta faɗa a kanka shine cewa baka bi wannan umarnin na shugabanmu ba, cewar ku yi aure ku hayayyafa domin in yi alfahari da ku ranar alkiyama.
Abokina, abin nan da jama'a suke faɗi ya dace su dinga gyara bakin su. Yanzu manzon Allah zai alfahari da Shekau?
A'a.
Zai alfahari da ɗan bindiga?
A'a.
Mai riƙe mutane na kashewa?
Ba zai ba.
Zai alfahari da ɗan fashi da makami?
Sai Allah wani.
A to!
Gaskiya ne.
Ina magana.
To shikenan.
Mun ya gware.
To ba da.
Za ka ji nan Allah yadda.
To ba da.
Insha Allah.
Ni wannan rayuwa gaba ɗaya haddata ta goge. Na rasa tarbin dafawa, na rasa ina zan kamo mana. A ce bayi su tashi abin da za su sa a bakin salati ya fi ƙarfin arzikinsa a wannan ƙasa? Allah ya mana magani. Zawarci bai ba. Wallahi zawarci bai ba. Ke yanzu ga ki kina zawarcin ni ture ni gwaggwa shaɓu. Tsayayye ƙwaya ɗaya da za ki tsere wanda zai taimake mu ya tsare mana cikinmu. Kin gagara.
Wallahi yunwa nake ji.
Yo ba dole ki ji yunwa ba? Ai dole ki ji yunwa a ci kajin birni. Ai ke da man an kwana biyu nan riƙon ki ko? Wallahi dai in ba da ke a kai ki federal. Dan state government ma ba za ta iya riƙe ki ba. Baka da aiki mutum da ka juya kamar kaza sai caccaka. Kuma babban abin ɓacin raina. Cin kike cin kike yaƙi nunawa a jiki. Ni yanzu shawara guda ɗaya nake da ita. Tunda ni ma dai tsakani ga Allah gaskiya. Ma cikin nawa dai yana nan yana kiran sunan wani. Wurin masu shago za ki tashi. Su ba mu bashi shinkafa ko da jakar ce karɓo mana. A zo a zauna a gyara ta ko rabin kwano ce. In wannan ya hana ki ki je wurin wancan, in wancan ya hana ki je wurin wancan, ba za a rasa na annabi a ciki.
Mama, ai wannan zubar da aji ne in tafi shago shago ina neman to.
Oh, zubar da aji ko? Eh, ai gaskiya haka ne, ni ma na fahimta tsakani da Allah. Zauna ki riƙe aji. Sai ki riƙe ajin. Idan kika riƙe aji ita kuma yunwa na ga yaya za a yi ki riƙe ta mara mutunci. Zauna.
Bari in tashi in je in ɗauko.
Ina za ki? Ina za ki? Ina za ki to? A'a, za fa ki je ki zubar da aji. Ina za ki je ki zubar da aji. Sha sha sha. Ana nuna mata annabi tana rufe ido. Ki je ki karɓo abin kawai a maƙotan dan bala'i. Ki je wurin masu shagon ki karɓo mana abu sai yunwa ta mana illa. Haba da Allah. Ce irin rayuwa ce wannan a ce bawa ita ce. Abin da zai kai bakinsa ya gagare shi. Irin wannan rayuwa ta mu wannan ƙasa.
Na rantse da Allah duk ɗan ƙasar nan da ya je lahira ya shiga wuta shi ya ga wuta biyu. Ya ci wuta a duniya ya je kiyama ya ga wuta. Aminu alaikum salam. Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. Au. Ba tare kuke da ita ba?
Ina Zulu?
Yanzu nan tana fita kuna shigowa na ɗauka mata tare kuke.
Saɓani muka yi saɓani.
Allah kin san Zubaida da shiriri ta ai. Na gajiya na wuni na gida. Kwana biyu. Ya zawarci kuma.
Zawarci muna kai Umma.
Allah Ubangiji ya taimake mu ya kawo tsayayye.
Amin ya Allah.
Zawarci azaba ne ba daɗi. Yanzu aikin ta ne bari ki gani za ta dawo.
Sauri muke Umma.
Sauri.
Umma wai ina tare da bazawari na ne shi isa ma yana mota yana waje.
Bazawari mai mota. Ki ce kin ɗau hadda ke ma.
Ta hau ne ta Umma.
Ta biya hadda ki ke da Masha Allahu. Bazawarin ki a mota ya kawo ku. Eh to a'a ba a bar shi ya zauna shi kaɗai a waje ba. Dan ci gidan ƙayau ƙayau babu ko ruwa ballantana a kai masa. Ba tafiya kuma yanzu ka zo ku. To Allah ya tsona idon maƙiya. Ai da kun bari ta da ita ma ta je ta ga mota ko Allah ya sa ta a danshin.
Kar ya ce mun dai a ci.
A dan girman Allah. Ikon Allah wai na kwanta ma. Ai masha Allah. Kaga inda ake zawarcin arziki. Ki ce ke naki ma abun ma ya fi gaban sauran. Masha Allah da tijawa garadan nan na Najeriya dai guda uku ga su nan har gursu guda uku. Masha Allah an gode Allah ya yi albarka. Na gode sosai da sosai.
Umma ni ma akwai tanadin da na miki amma ba zan faɗa miki ba sai in Allah ya cika min burina insha Allahu za ki ji.
Kar ki damu. Shekaran jiya ma kika zo gidan nan kika yi min dunkulen nan. Ina ta muku addu'a Allah ya tsare, Allah ya kare, Allah ya tsokane idon maƙiya, Allah ya raba ku da masu gashin haƙori.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara tunkuɗo masu wadata ku ta wanke mana 'yan banza tunda ba za su yi dan Allah ba sai su yi dan dola. To Allah ku ɗan jira ta zo mana ko ta ga kalar motar ma ita ma ko Allah ya san jefa ta a danshin ku. Allah ya albarka. A'a da ka ganin ki kan komai ya canja wallahi. To ni ba dan ma kar a ce abin kunya ba ai da sai in zo ma ni ma mu gaisa. Kar a ce umma ta zo ta siri. Ya na ganki hannu na dukan cinya.
Ba sai na gaya miki zubar da mutunci ba ne. Da gashi nan duk na je sun hana ni.
Sun hana ki kamar yaya?
Eh.
Su ne matalauta. In baka da shi ya faɗa a ji ko a ɗakin uwarka ta wuce ka kai wannan rayuwa Allah ka shiga lamarinmu. To kin ga Allah ya kawo arziki ya zo.
Mama?
A La daga inda lahi.
Ina ka samu wannan kuɗin? Ni na fita ba ko kuci fa.
Yanzu kuma sai ga garaden nan guda biyu biyu sau uku. Kin gan su? Garaden Najeriya kenan masu amfani. Ƙawayenki kina fita suna shigowa na ma ɗauka kun haɗu yanzu ma kuma suna fita waye sha saɓanin a cikin ku ke ko su?
Wallahi ban gan su ba.
Wallahi su suka kawo min. Ai ni na gan su. Ni ne farin gani. Wa ke ni ma ki miƙo hannu kamar gefen gari. Tashi yanzu abin da za a yi. Abinci dai ba fasa ci za mu ba. Wallahi mu rayu. Wannan 1000. Ki je ki samo mana shinkafa ko rabin kwano ce ko da jaka ce. Karɓo mana. Idan kika karɓo da mai da ɗanɗano da komai ki harhaɗo. Ki san dai yadda za a yi taliya. Taliya za ta fi sauri ai ko? Da mai da dai duk abin da ya kama na girki sauri ki kawo tafasa ɗaya.
Kina son sai kati ban da kati.
Na bi kati da gudu. Katin me? Ba ni waya. Wallahi na ruwa. Kati! Qur'ani da ke da su zan haɗe miki a gidan nan. Yarinya da kin ga yadda ake bugun ƙaura. Qur'ani! Da ne miki dukan kawo ga a cikin gidan nan. Yan rainin hammata. Wai kati, wai alawa.
Mai gida, na zo na ajiye abu a gabanka tun da zo. Baka ci ba. Ka sa shi gaba sai kallon sa kake.
Ba wannan abu ne ya gaba na ba.
Wato gaskiya fi sabilillahi irin abin da na yi miki na cin mutunci da wulaƙanci. Wannan abu shi ke damuna a cikin walwata. Amma duk da haka da na ga ban kyauta ba, na je na sami iyayenki na ba su haƙuri, gashi an dawo da ke. To abin da nake so da ke dan Allah da Annabi ki yi haƙuri. Ki yafe mun. Ni yanzu ban da wani mutum sheɗan ne ko wannan ɗin zaggin sa sai ba ka san haihuwa. Ai wannan ai ba tunani ba ne wannan. To ni yanzu na dawo daga wannan ba na kan wannan layin. Mu haihuwa ce ta haife mu kuma ita muke nema Allah ya ba mu. So da haka yanzu abin da nake so da ke daga yau duk lokacin da kika zuwa awo to ni ne zan dinga kai ki ana awon a gabana ko kuma in ajiye direba wanda zai dinga kai ki duk lokacin da zaki je awo.
To ai cikin babu shi, ya zube.
Garin ya?
Ban gane garin ya ba, kamar ya garin ya. Kana tunanin duk tension da ka ringa sa ni kullum ina cikin tunani, bana bacci, wannan kaɗai ma ya isa ya affecting ɗin abin da nake da shi.
Yawa. Ubangiji Allah ya ba mu mai amfani.
Amin.
Allah ya ba mu mun koma neman ruwa Allah ya ba mu.
Ni na taɓa ganin mutum da Allah zai albarkace shi da abin alkhairi da ba siyo shi ake a kasuwa ba, Allah ya baka ka ce baka so, in ban da kai.
Ah, wallahi tallahi ni yanzu na tuba.
Da za a yi duke ce za a
Sheɗan ne, sheɗan ne.
To Allah ya raba mu da shi.
Amin, amin. Ni na tuba.
Daga baya kenan wai an yi sadaka da bazawara. Yanzu dai aikin gama ya riga ya gama, sai dai kawai mu guji na gaba.
Sheɗan ne, sheɗan ne.
To Allah ya raba mu da shi.
Amin, amin.
Mu kuma roki Ubangiji Allah ya ba mu mai albarka.
Na ce astin gabarbar namijin istighfari. Kin san astaghfirullah ita ce ta matan istighfari kenan. Astin gabarbar kuma namijin istighfari duk na yi su.
Ba komai mai gida. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu mai albarka, shine addu'ata.
Wanda ba san haihuwa ba shiga uku. Billahi lazi ba ka san haihuwa ka je lahira sai ka kama hanyar shiga aljanna ce.
To ni dai na gode wa Allah tun da ka shiga taitayinka. Tun da yanzu ka gane akan cewa haihuwan yana da kyau.
Wallahi tallahi haihuwa tana da kyau.
To Ubangiji Allah ya ba mu mai albarka.
Madalla. A yanda nake a cikin halin da nake a yanzu da a ce ana zuwa kasuwar Garu ko kasuwar Badime a siyo ɗa idan ba sai na siyo mota 10 sun gini yanzu mai fatiya ƙafa 2,800,000. Allah ya ba mu mai amfani.
Amin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ni nan ne.
To. Bako mun kai. Da zuwa. Da zuwa. Na gajiya. Ya gida?
Tare da ya gida.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kamar na so in gane fuska.
Eh, dama Alhaji na aiko da saƙo.
To.
Wata takarda ya ce.
Na so in gane fuska.
Ji Alhaji.
To, takarda ce? Masha Allah. Ne Alhaji mai gidan da kike ciki. Na gaji da ɗaga min rana da kike ki ce yau ki ce gobe. Don haka ki tattara ki bar min gidana kafin ta kai mu ga zuwa kotu. In kuma ba haka ba, duk abin da ya faru ki kuka da kanki. Masha Allah ba komai. Ka ce ya haƙuri ya ƙara min haƙuri kaɗan.
To shi kenan.
Allah da za ka zai ji ni nan ba da daɗewa ba.
To ni zan koma.
Na gode. Na gode. To masha Allah. Allah sarki talaka. Talaka a wannan ƙasa zancen banza ne. In dai baka da mahallin zama, kana yawon haya kai ne wulaƙantacce a idon mutane. Allah kai mana arziki don ƙaunar da kake wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah kai mana arziki mu taimaki bayinka musulmi. Allah ka yassare mana mu mu bayar a zauna. Allah duk musulmin da yake yawon haya Ubangiji ka mallaka mai gidan kansa.
A riƙa wulaƙanta ka. Da ya haƙuri ma ni kwana nawa ne ma ya yi amarya. Na kusa bar masa gidansa in kai mai mukullansa, amma wulaƙancin yau daban na gobe daban har da doguwar takarda. Allah ka hore wa kowa aikin banza ƙiba a kuna rama a takashi. Ni in banda ma haukansa da ya kwantar da hankalinsa yana zaune zan zo in kawo mai mukullin wannan gida. Allah kai mana arziki duniya da lahira. Shi wanda yake sa rai da aljanna wani gidan duniya ma wata tsiya ne shi. Ya sha sha ga toroho. Kin ga abin da nake so ki da ke. Shawara zan baki. Ko kuma in ce shawara zan bamu. Kin ga dai kuɗin hayan mu a gidan nan ya ƙare. Kin ga masu gidan nan takurar da suke mana. Kin san wani idan Allah ya hore masa gani yake shi ya fi kowa a rayuwa. In aka bashi ɗan gidan nan gani yake shi daga shi ba wani. Babu tausayin na ƙasa, ba tausasawa. Yanzu kafin ya zo ya watsa mu waje da mu da 'yan tsummo mu. Na yi tunani na ga shawarar da ta kamata a cikin zawarawanki. Ki samu ki da wani. Ki turo kawai a magana ya auren nan. Idan kika tafi kin ga Allah ya sauke min nauyi ɗaya. Ni ma in je in samu mai dalilin aure. In samu min ɗan kwajajari kamar ni.
Mai dalilin aure?
Ai mana, ina ma mun daidai ne. Ai ba za a rasa ba. Wuta auren na koya.
Taɓin.
In kuma kin abin duk da na gaya miki kin ƙi, to akwai shawara. In na je wurin mai dalilin aure ba a samu ba, zan tafi Hizba.
Hizbar?
Yi mana. Zan je Hizba in ba da suna na, an samu daidai ne a kirawo ni. A kira shi mu daidaita kanmu. Ai ya fi wannan yawon hayan da muke yi ana wulaƙanta ka. Ke babu ni babu, ke jigumni tagumi, yaya za a yi rayuwa ta yiwu a haka? In ma a cikin zawarawan naki kin tabbata babu mai tsewa, ki koma wurin mai dalilin aure. Ina wannan mutumi da ya haɗa ki da shi kika ce miki girma?
Taɓin jan mama?
Na'am.
Kin gan shi kuwa?
Eh. Ije ya kirawo shi mu ba shi haƙuri, na rantse da Allah har da ni za a je ban haƙurin, sai in durƙusa gwiwa ta biyu ƙasa. In roƙe shi dan Allah dan Annabi ya haƙuri abin da kika masa kawai a auren nan. Me ake nema ne? Yarinya. Na gaya miki wannan rayuwar miji sarƙa ce ko riga ce da zaki sa ki ci da shi zaki yawo. Mijinki na gida, in kin fita an san mata waye ke?
A'a mama, ni dai na yadda zan je gurin mai dalilin aure. Amma ni gaskiya ba za ki aure ba.
Na menene? Kare zai bi liman masallaci. Ki yi aure ni ma ne aure gaba ɗaya mu samu maslaha. Mu zauna mu nutsu. Mu samu ɗan abin da za mu ci ba tashin hankali. Ko kin fi so yanzu ni kenan bana gidan Goje, bana gidan ƙaura. Bana ƙofar gidan alhazai masu rabon zakka. Daga nan wata rana kuma har in suɓuce in kauce hanya.
Ni na yadda zan je gurin shi, zan je zan bashi kuma haƙuri. Kuma ke ba za ki aure ba, ki zaman ki a gida. Na dinga kawo miki komai.
Auki. To dakata. Ayan kishin tsoho ake yi, sai a taso shi daga kushewa sai ya zo a mai da aure. Ina gaya miki aure wajibi zan yi shi. Nan zuwa wani ɗan lokaci ki yi tunani, ki je ki sami mai dalili. In kuma ba haka ba, ni ga hukuncin da na yanke. Zan ɗauki sunana da naki in je Hizba in durƙusa in gaishe su in roƙe su alfarma. Su saka sunana da naki in Allah ya kawo ko yaya suke mu dai inda za a tsare mana ci da sha da wurin kwanciya. Kalas, Alhaji ya je ruwa.
A'a, zan dai je gurin mai dalilin dai.
Kika ce ba kya ji.
Abin da ya sa na ce ku shi ne kike uwar gida kuma ba da mutunci da uwar gida ba. Shi kuma ba da yadda ke Bahaushe na cewa babba juji ne ko ba gaskiya ba. Thank you.
Mai gida ba komai.
Madalla.
Allah ya haɗa kanmu. Amma ni fata na Ubangiji Allah ya sa ka riƙe amana, kai mana adalci tsakaninmu ni da ita.
Ban gane me nake nufi da cewa in riƙe amana. In riƙe amana.
Saboda na san halin ku maza. Daga kun yi aure, ta bakin ka kace wai babban juji ne ko?
Yawwa.
To kuna karo aure ita uwar gidan sai ta zama muku juji. Kowane irin datti aka ɗibo sai a ringa zuba mata.
Anty, ai da kai da kaya duk mallakan wuya ne. Mu haɗa kai dai mu zauna lafiya.
Haka dai kika ce.
Ki ɗauka yanzu miki ƙanwa ta dinga taimaka miki. Farin ciki na in dinga samun ku kuna zaune kuna tattaunawa kuna annashuwa. Ku dinga magana. Bari je.
Ah, Dillalin zawarawa.
Zubaida kike kowane ne dan ni na manta da sunan saboda a kwallace nake da ke.
Sunan nawa?
Ah, to sunan ki sunan baba ta ce da zan riƙe?
To Zubi bari na ma Zubi.
To Zubi, ya akai?
Na je gida ya fa irga neman ka ban same ka ba.
Ai ba za ki same ni ba, tunda ni ba mazaunin gida ba ne. Zaman gida ai sai mata. Wannan rayuwar ma Allah na tuba kana firin fijiman kana kaiwa kana komawa ya ka karke bare kuma a ce ka je ka zaunar da kanka a gida. Ai mu laluran da zai sa a mu zauna a gida ma ba son sa muke ba.
Amin haka ne. To, na je ka kwana biyu shiru tun wancan. Ɗif ba ni motsi.
To dan me ba za ki ji shiru ba? Ke ne Allah ya sa aka samu wani Alhaji na kawo miki shi. Mutumin nan babban mutum ne a garin nan. Kika ce a'a ke ba ta shi kike ba. Saboda yayi girma yayi waye waye ina ake haka?
Yanzu
Mutumin nan har alkawari ya min fa ya ce idan har kin amince kin aure shi ya min alkawarin kujerar umara amma kika yi min cike baki kika ki amincewa.
Banda abinka ai ba a daka ta da. Ai wannan kuskure ne kuma komai ba sai Allah ya nufa ba.
To da na ce sai ke ne kika nufa da ki gaya min tauhidi ne? Ni ma fa akwai tauhidin nan.
To dai ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Na zauno, ai haƙuri a lalubo wani.
To yanzu nufin ki in sake kawo miki wani shi ma ki ce ba ta shi kike ba, ki sake watsa min ƙasa a ido?
Yanzu duk ba nan ba ai na zauno, a yi haƙuri, a yi haƙuri, na zauno.
Abu ɗaya zan miki dai. Tunda dai ba a san musulmi da mummunan riƙo ba. Ko ba haka ba? In ma na riƙe ki daga yau na riga na saki. In Allah ya sa an samu wani zan miki magana.
Yawwa, ko ka duk damuwa ai.
Yawwa, dan kin ba dan kin yi nauyi ba, kin yi ƙasa a gwiwa ba. A bayan ki ina jin na shigar da zawara wanda suka samu mazajen aure ta dalilin na san fa 20. Cikin wa'annan har wata na sama mata minista.
Eh?
A ministan watsa kaji ruwa. Sai dai mun haɗu ɗin.
Ana neman minista wanda zai riƙe ƙasa.
Alhaji, ai nan ne. Ai ba yanda za a yi Alhaji in karɓi hoton budurwa ko ban rawa ba. Ba tare da na san ke ƴar waye, ƴar wata unguwa ne, ƴar gidan wane ne.
Wai nan ne gidan nasu?
Nan ne gidansu in kuma kana da ja kaga ba ita bace ta fito Alhaji ka ce min ba ita bace. Ai ka fi ƙarfin in ma ƙarya ko in ma ba daidai. To, amu alaikum assalam.
Ina wuni?
Lafiya lau. Masha Allah.
Ita ce wallahi. Wallahi Allah ita ce.
Alhaji, ai ni ba na ƙoina sai da zakara. To gashi mai ɗungurin da hannu na kawo miki. Ni dai buri na Allah ya daidaita ku, kun daidaita kanku. Eh, ko ba haka ba, in samu lada na wannan ji Allah ya sa kuka daidaita. Duk da kuke neman mutumin arziki wannan ya kai. Ba dai Alhaji na Sabi'u na kawo miki. Alhaji Sabi'u kasuwa naku kamfani naku. Shi ne manajan gabas da yamma kudu da arewa. In dai na kamfanoni ne na zaƙi, na lemon zaƙi.
Dan daga, wai me zan ce da kai?
Alhaji, to ni ma Alhaji me zan ce da kai? Ni sai dai in ce godiya.
Ban tambaya ba ka bani, mun haɗu ka miƙa min ka bani. Sukari ne da ke horon banza ba.
Na gode.
Aljanna mai masoya da yawa. Don haka in ma kina da wani matsala kika ji, ki gaya masa. Ni dai fata na in komai ya daidai. Allah ya daidaita ku. An gama. Alhaji, na bar ku lafiya.
To madalla.
Ku fahimci juna. Ku fahimci juna, in kuka fahimci juna dai. In ji. Ba sai fa a rediyo ba Alhaji.
Ba matsala.
Ko ta waya a ce mun daidaita da yarinyar nan har an kai
Kuma mu daidaita a ce kai ne mutumin na farko da zaka fara.
Kuɗin ne busy yake muku ya muku na bature.
Ka wuce haka.
To na bar ku lafiya. Dukiya.
Wuce haka.
To Alhaji, Allah ba mu alheri.
Ba damuwa.
Gaskiya yana da wasa da dariya.
A ba ruwan sa shi. Hajiya Raki, ina fata ya yi miki bayanin abin da ya
Tabbas ya mun bayani komai game da kai.
Alhamdulillah, saboda alheri ne ki tafi da ba sharri. Kin gamsu?
Gaskiya na ji daɗin bayanin da ya mun kuma na gamsu.
Kuma bayan haka dan Allah, dan Allah, kamar yadda na zo gurin ki da gaskiya, ke ma ki riƙe ni da gaskiya. Ki zama uwar gidana.
Gaskiya na gamsu da komai.
Yawwa.
Amma matsala ɗaya gaskiya aka samu.
Matsala? To.
Iyayena ba su da halin da za su aurar da ni a wannan lokaci.
Iyayenki ba su da halin da za su yi miki aure. To me a ciki? Ni matsayi biyu na zo da shi gurinki, kuma nake so na taka a wuri. Matsayin nan biyu ku shine na farko ni masoyi. Abin ƙaunar da ke nake kwana nake tashi. Na biyu kuma babanki. Duk abin da uba zai wa ya, wallahi zan yi. Kin ga gado, kujeru, kayan kicin, har na ɗauki.
Allah Alhaji.
Kwarai kuwa.
Gaskiya na ji daɗi, Allah isaka da alkhairi.
To nake a wanko min ke a yi miki nan ne a fesa miki turare a kawo ki gida. Ki tambayi mahaifin naki. Ni ne Alhaji Sabiu manajan gidan lemon zaƙi da yake Legas. Kuma duk wannan abubuwan ki gaya masa na ɗauke da gado da katifa da duk wani tarkace na ɗaki da kayan kicin.
Allah isaka da alkhairi. In na shiga gida zan faɗa.
Yau. Yanzu abin da za yi ki turo min lambar akawun ɗin. Kafin ki turo ga wannan kya sa kati.
Kuma dai? To Allah isaka da alkhairi.
Yawwa.
Na gode.
Aha.
Ka gaida gida.
Ba damuwa, ba damuwa. Ki fa turo akawun number. Yawa, na gode.
Ki gaida gida.
A ba damuwa. Na tsinci dami. Allah na gode.
Ƙawayena, sannun ku. Ta ya ne?
Lafiya lau, ya kuke ya gari? Lafiya ƙalau, ya jin daɗi kwana biyu.
Sannu.
Ya kike, ya jin daɗi kwana biyu?
Lafiya ƙalau.
A'a, me zan gani haka?
Waya ce da mai sanyin da na sake ya siya min.
Ai, Allah ya sa mu
Ko kifa? Kin hau network. Ci gaba ya samu.
Allah ya sa
Sai ban waya ta sai
Mutum ya kan ya waye yanzu ta hau network.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ai na ɗau hanya.
Ayyo.
Da ba dan ita ba ma ba za mu dinga karɓan abubuwa haka a hannun zaurawa ba.
Wannan gaskiya ne.
To. Kawai na kuna sa ni nishaɗi wallahi.
Ai dole, ke ce mandiya hakima. Ke ce babban mai.
Mu dai tafiya za mu yi, ga garin da hadari.
To ku tsaya ku ga yadda hadirin zai kaya mana.
Umma ta ce kafan kai kar in daɗe gaskiya.
Ke bazawari na zai zo anjima, kin ga ba ta tsaya ɓata lokaci.
To me bazawari? Wa bai da bazawarin? Ɗanta kowa yana da shi. Mu je in taka muku.
Ya ta.
Ina jin ka.
Wani ta malam wallahi. Ni wato al'amarin ne sai in rasa mata inda zan ɗauko magana.
To kaga tun farko irin abin da ake guje maka kenan.
Domin wanda duk yake abin da yake so, to wataran zai ga abin da baya so. Da 'ya'ya da dukiya kwalliya ce ta rayuwar duniya. Amma kai Allah ya maka ni'ima, ka sa kafa ka haurar, kuma ya karɓi abinsa, yanzu kuma ka dawo kana buƙata. Yanzu mai gari ya waya.
Wallahi dai yanzu in gaya maka dai da na dawo ne na dama na dawo ashe kuma wannan cikin ashe wai garin wani abin ɓacin rai ya zube.
To ni yanzu shawarar da zan baka ita ce, ka koma ka je ka ci gaba da istighfari.
Madalla.
Sannan ka ci gaba da neman wani a gurin Allah. Allah maji roƙon bawansa ne, sai ya baka.
Insha Allah. An gama in Allah ya yarda.
Domin tun a farko irin matsalar da ake guje maka kenan. Irin wannan damar da kake ciki a yau ita ake je maka. Amma ita ta gidan yanzu an ɗan samu ɓatan wata ne?
Ina ai ita dai in gaya maka ita yanzu ya dai ta ci abinci kawai ta shiga ban ɗaki ta kasayar.
To Allah kawo matakin ƙasa.
Amin.
Allah kawo zaunan gari.
Amin amin.
Allah kawo wanda zai zauna.
Amin amin. Ni da so nake ma sake wani auren.
Eh to ka sake nan, ai ba san inda rabon yake ba.
Allah To alhamdulillah.
Allah kuwa. Eh, ita ni'imar Allah ai tana da yawa, ai baza ta yake yi.
Insha Allah.
Eh, in baka samu ta nan ba sai ka samu ta can.
Madalla.
Eh, ƙwarai da gaske.
Allah samu dace.
To amin ya rabi, madalla, a gaida gida, a huta lafiya.
Na gode Madalla.
A gaida iyalin.
Madalla.
To madalla.
Amarsu amarsu. A'a. Ke gaba ɗaya ma na ga ba kya cin biredin.
Ai ina shan ta.
Na ga dai biredin nan bai dame ki ba. Ai kai mun ga jama'a a bikin nan. Ai matan ƙauyen nan ƙoƙari ne na saita musu hanya. Saboda idan na bar su ko sai su kai sati a gidan nan ba za ma ki ji suna maganar tafiya ba.
Shaɓi
Hello manaja. Ranka ya daɗe. Wallahi alhamdulillah manaja. Mun gode Allah. Lafiya dai ko? Manaja, hello manaja. Manaja, jiya jiya fa aka ɗaura min aure. Kuma ina cikin cin amarci manaja. To yanzu manaja ba wani ɗan ɗaga mun kafa da za a yi. Hello, hello manaja, manaja.
Alhaji, ya na ji kana ta surutu a waya?
Ai. Gaskiya aikin kamfani bai yi ba. Kawai kana cikin jin daɗinka. A ɗaura min aure jiyan nan, yau ina cikin muna zaune da amaryata. A dinga cewa in tashin tafi Legas. Wani irin abu ne wannan? Haba da Allah. Wallahi da zan sami yadda zan yi, gara a ce kamfani na ne na wani kaina ba ƙarƙashin wani nake ba. Me amfanin zama a ƙarƙashin wani kuma ƙarƙashin kamfani? In yi auren jiya ina zaune da amaryata muna jin daɗin mu ku ce da ni wani in tashin tafi Legas. Shikenan baka da yanci.
Gaskiya ni ce ba a yi wa adalci ba. Daga kawo ni jiya jiya da daddare kuma yau a ce wai ka tafi Lagos, kuma wai a yanzu yanzun nan zaka tashi ka bi jirgi. Gaskiya ni tsoro nake ji, ni ba zan iya zama ni kaɗai ba.
Ya zama dole. Ai yadda kika ce ba su yi miki adalci ba, ni ne cikakken wanda ba su yi adalci ba.
To amma kuma ba wasu 'yan dabaru Da za ka yi musu da bayani ka ce musu su kai su ɗaga maka ƙafa?
Ina, ina. Saboda kafin na fara aiki da su, na riga na sa hannu na yi signing. Duk kamfani haka ne, kan ka fara aiki wannan dokokin da suka gaya min, duk lokacin da ake nema na za a same ni, na sa hannu, eh, na yadda. Ki yi haƙuri, ki mun uzuri, ban faɗa miki wannan magana ba, ina aikin kamfani. Ki iya ganin haka, ki yi haƙuri in je in dawo. Tunda lamari ne na jirgi.
To ko tun ba za ka tsaya ka sha ba tukunna? Kawai kana sauri daga kiran wayarka?
Ki yi haƙuri, bari in je in shirya da Allah.